ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 98, yau 18 ga watan biyu, watan Safar, bayan shekarar hijira ta 45 bayan 400 da 1000, yau 3 ga watan tara, watan Septemba, shekara 2023. Muna cikin babin da yake magana akan az-zulmu zulumat. Zalunci dunhuna ne na uquba da punishment na Ubangiji da kuma tasgaro da tabewa a rayuwa. Allah ya mu da zalunci. Shine babi na 225. Za mu tashi yau a hadisi na mai lamba 487, 487, 487 kenan. قال العلامة البخاري: قال حدثنا مسدد، شيني ابن مسرهد ابن مسربل ابن مستورد الأسدي البصري أبو الحسن، sunansa Abdulmalik ibn Abdulaziz. Musaddad ɗin laƙabinsa ne, shine ake cewa awwalu man sannafa al-musnad bil Basra, shine farko wanda ya fara musnad a garin Basra. Malam Imam al-Bukhari ne, akhraja lahu fi sahih. Qala haddathani Yahya, aw tarwaya qala haddathana Yahya, shine ibn Sa'id ibn Farrukh at-Tamimi, Abu Sa'id al-Qattan, wato Yahya al-Qattan ya shahara da sunan Yahya al-Qattan, mutumin Basra, thiqa ne, mutqin, ƙwararre, hafizi, imam ne, ƙudwa ne, abin kwaikwayo. Shi kuma daga Ibn Ajlan. Ibn Ajlan shine Muhammad ibn Ajlan, mutumin Madina, saduqun ne, sai dai ya samu ikhtilati a cikin hadisan Abi Huraira, amma saduqun ne. Idan kaga hadisansa, to hadisin sa fi martabatul husn, ba sahihi ba. In kaga ya zama sahihi, to ya zo ta hanyoyi da dama wanda za a yi ƙarfafa shi. Shi kuma daga Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, shine Kaisan al-Maqburi, Abu Sa'id, mutumin Madina, thiqa, daga martaba ta uku. Wannan bawan Allah wato ya samu ikhtilati kafin Allah ɗauki ransa da shekaru 3. Ruwayansa daga Nana Aisha da Ummu Salma mursala ce, saboda bai gansu ba. An abihi, daga babansa, shine Abu Sa'id al-Maqburi, mutumin Madina, bara ne ko bawa ne ga Ummi Shuraik, ana ce masa wato sahibul Ubbad, thiqa ne thabt. Allah ɗauki ransa a shekarar hijira ta 100. Shi kuma daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam qala: iyyakum adh-dhann. An sallama ce iyyakum ay ihdharu adh-dhanna, ku guji adh-dhulm, ku guji adh-dhulm, ku guji zalunci. Adh-dhulmu mun yi magana akan sa wancan lokaci, shine wato sanya abu ba a bagiransa ba, wanda za mu yi magana akai inda lokaci a hadisi wanda yake hadisin qudsi akan zulm. Fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah, cewa zalunci dunhuna ne ranar gobe kiyama, mutum zai ga uqubarsa da aƙibarsa na abin da ya tsaurata wa kansa a duniya na daga zalunci. Za mu yi magana akan gashe-gashen zalunci idan muka zo insha Allah. Wa iyyakum wal fuhsh, ku guji al fuhsh. Al fuhsh alif wal jins ko alif da lam lil jins, ya tattaro dukkan al fuhsh, dukkan alfasha. Malamai suka ce al fuhsh kullu ma qabuha, duk abin da ya ɓaci, ya lalace, ya zama aibi, ya zama abin a faɗa ba na yabo ba, na muzantawa, abin kunya, shine alfuhsh. Duk abin da kunne na kirki baya so ya ji, duk abin da idanu masu tsoron Allah ba so su gani, to mutum yake yi, wanda ya zama alfuhsh. Yasa Bahaushe ya ɗauki kalmar alfasha ya ɗora akan wani abu na musamman. In aka ce wani ya fi alfasha, an san me yake nufi. Kalmomi na fitsara, kalmomi na zage-zage, kalmomi na aiban, na siffanta abin da bai dace mutum ya ambata ba, shi baya jin kunya. Fa inna Allah la yuhibbul fahish al mutafahish. Wannan bayanin mun ɗauke shi hadisai wanda suka gabata. Hakika Allah baya son mutumin da yake alfahish ne, mai faɗin alfasha take zuwa surfatan, ko kuma sai ya shiru sai ya haɗo ta. Mutane kala biyu ne, akwai shi bakinsa zagi ne da cin mutunci, Da ba abin da baya yi bakinsa, nan da nan zuciyarsa instantly, inda ka san automatic haka Allah ya masa bakinsa, zagi, kunduma, ashar, tsinuwa, lalata kala kala. Wani kuma baya yi sai wani abu ya gindayo, sai kawo kalma mara kyau, ya yi zagi, ya ambola, ya irin wannan. Suka ce almutafahish shine wanda kawai maganarsa ce kai tsaye, shi kuma alfahish sai ya shirya, ya yi tunani, sai ya ambata. To duk dai ba su da kyau, Allah baya son masu irin wannan halayya. Wa iyyakum ash-shuh, lallai ku guji ash-shuh. Ash-shuh ita ce rowa. Wani suka ce rowa wa ziyada, wato rowa ce amma kuma akwai ƙari. Shine mutum ya kasance shi bai ci ba, bai bayar ba, ko kuma idan ya samu akwai hasada a ciki, baya so ya baka dan kada ka samu. Ita ce ash-shuh. Fa innahu da'a man kana qablakum, wato hamalahum wa jarrahum. Wato wannan al-fuhsh ko kuma ash-shuh shine abin da ya jawo mutane suka zo kafin ku, Allah ya hallaka su. Faqata'u arhamahum, sai suka yanke wato zumuncin su da iyalansu, wani baya zarta wani, wani baya gashi da wani, saboda me? Ash-shuh da rowa. Kamar yanzu ana irin wannan, zan je na gaishe da su wani, ba zai bai kamata in ji hannuna ba komai ba, suka ce hannu rabbana, amma kullum mu hannun mu rabbana ne ai, rabbana atina, Allah ka ba mu. To mutum ba zai je haka ba, sai ya tanadi bakan leda, wani buhu. To haka yau kamar yadda ake wannan fatara, Allah kamar maganin fatar da muke ciki, kalmar da idan rahma, ba kowa ne zai ɗauki bakan leda ba, bakan leda ma ba ganta ba, yaushe ka bayar? To wannan abin kadai sai ya hana zumunci. Sannan ka zo min ka kawo wani abu, ni kuma zan mai da martani, sai na ga ba da abin da zan baka, ba na kuɗin mota zuwa, ba zan tafi a ƙasa ba. Kaga ashuh ya hana. Bayan Allah na gari har bashi suke karɓowa dan su biya buƙata irin wannan. Sada zumunci a karɓo bashi daidai kima, ba mai ƙarfin ba. Ban ce ka je banki ba, in ka je banki kai da yan banki, amma dan bashin da za ka karɓa kaɗan, ɗan 200, 300, ka je gaishe da ya kumbo, ya gwalgwal, baffa, kawu, ƴan uwa, wannan alkhairi ne. Sai kanka dama Allah ya baka abin da zaka biya insha Allah, saboda niyyarka. To faqata'u arhamahum, sai suka yanke zumuncin su. Wada'ahum, sannan suka kira su, ai fastahmalahum, sai wannan aiki ya dora su akan me? Fastahallu maharimahum, suka halattawa kansu abin da Allah ya haramta musu. Lafazin fastahallu maharimahum am ne, wato suka halatta abin da Allah ya haramta musu, in ma su danga auren wanda Allah ce kada sa aura, hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum, da irin wayannan. Ko kuma bi ma'ana wannan khas kenan, al'am duk abin da Allah ya haramta suke halatta wa kansu. Me ya jawo? Saboda ashuh, arruwa, alkiyashin da ruwa. Wannan hadisi in ka duba za ga malam ya yi masa tukuici da cewa sahihul li ghairi saboda Muhammad bin Ajlan. To amma ya zo ta hanyar Imam Ahmad a cikin Musnad, da Imam Al-Humaydi ya rawaito shi, da Ibn Hibban cikin sahihinsa. Sannan Imam Ahmad ya sake rawaito shi har ila yau ta wata hanya ta daban, ba ta hanyar Muhammad bin Ajlan ba, wanda yuqawwihi, zai ƙarfafa wannan hadisi insha Allah. Hadisi na gaba mai lamba 488. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة، شين القعنب، ابن قعنب القعنبي، وندا يحيى بن معين da Ali bin Madini sun kasance suna ba sa fifita kowa akan sa in yi rawaito Muwatta. Wannan bawan Allah hujja ne, Abu Abdurrahman, mutumin Basra, asalinsa dan Madina ne, ana ya ga Imam Malik ya ɗauki Muwatta daga hannunsa kuma ya kware a ciki. Sannan ya zauna a garin, fiqa ne mai yawan ibada, mai yawan ibada. Allah ya ɗauki ransa a garin Makka, Allah ka ɗauki ranmu a garin Makka. Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaito masa wannan hadisi da hadisai makamantansu. قال حدثنا داود ابن قيس الفراء الدباغ أبو سليمان القرشي مولاهم، متم مدينة، ثقة فاضل ميفللة. عن عبيد الله بن مقسم، عبيد الله بن مقسم متم مدينة، ثقة مشهوري عن سنشي، مع البخاري da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito masa da Ibn Majah. An Jabir, daga Jabir bin Abdullah Balansari radiyallahu anhu ma, Allah ya kansa shi da mahaifinsa. Mahaifinsa yayi shahada a yaƙin Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce iyyakum madhann. Wannan hadisin zai ƙarfafa wanda ya gabata. Wancan akwai maganar Muhammad bin Ajlan, to wannan hadisin duk isnadin ba su da mai matsala. Yace zaka ga a nan malin ya ce wanda suka rawaito shi ina cikin Sahih Muslim, a Musnad Imam Ahmad da kuma Musnad na Abd bin Humaid, da Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Sunan Al-Kubra, A cikin Shu'ab al-Iman, Imam al-Baghawi a cikin Sunna. To ya zo ta hanyoyi da dama hadisin, insha Allah ingantacce ne. Asalam kita iyyakum wadh-dhann wadh-dhulm, lalle ku guji al-zulm, zalunci, fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Wannan kamar tashiyar da Imam al-Bukhari daga cikin sani'insa, daga cikin fiqhun Imam al-Bukhari, yana sanya sunan babi ya dace da matani na hadisi ko mun istinbadin wani hukunci wanda babu shi a fili. Yace wattaqu shuha, lalle ku ji tsoron ashuh. Nan at-taqwa min at-tuqa, min yaqi bi ma'ana ya kare kansa, kariya bi ma'ana protection, you protect yourself daga wannan irin ashuh. Wato me ashuh? Shine baka so ka bayar kuma baka so wani ya samu, sai dai kai kadai. Wani sa'in ma kai ma ba za ka ci ba, su ma ba za su ci ba. To suka ce aghladu min al-bukhli, ya fi tsanani akan bukhli. Fa innahu ahlaka man kana qablakum, haqiqa irin wannan halayya ta rowa, matsanancin rowa, suka ce zumbuli kakan marowata, wato ya halaka wanda suka zo kafin mu. Su waye? Banu Isra'ila da wanda suka zo kafin su, tunda ba su ne kadai mutanen farkon duniya ba. Wa hamalahum ala an safaku dima'ahum, saboda tsananin rowa da kuma bukhul ya sanya wa'annan bayan Allah suka dinga zubar da jinannan su, wastahallu maharimahum, suka halatta kuma abin da Allah ya haramta musu. Allah ka mana afuwa. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 489, Imam Bukhari yake cewa qala haddathana Sulaiman bin Harb. Wannan bawan Allah Al-Azdi Al-Washihi, mutumin Basra, alƙali ne a garin Makka, thiqa ne, imam ne, hafizi ne. Imam Muslim ya rawaito masa, Tirmidhi da Nasa'i ibn Majah da Imam Bukhari da makamantansu. قال حدثنا حماد بن زيد شين بن درهم الأزدي الجهضمي أبو إسماعيل متم بصرة، ثقة ne، ثبت، فقيه ne، an san shi da ilmin fiqh, shine Hammad bin Zaid. Zaka dinga ganin maganganunsa yana bayani akan masail wanda suke ijtima'iyya ko kuma na zamantakewa yau da gobe, yana magana ko kuma ibada ko kuma bayani game da wata matsala ta fiqh. An Asim, daga Asim ibn Sulaiman al-Ahwal. Al-Ahwal shine wanda idan sai yake da juyi, shine al-Ahwal, kamar mai harar garke. Abu Abdurrahman al-Basri. Wannan babu laifi mutum a ambace shi da aibinsa, ba dan a aibanta shi ba, dan a gane wane ne shi, a san a bambance shi da wani mai irin sunansa. Wannan lalura ce. Ko mutum ambace da sana'arsa. Akwai alhadda misali, wanda yake wato mai gyaran takalma. Akwai al'amash. A'mash shine wanda baya gani sosai, idan sai ke zubar da hawaye, shine Imam A'mash. To ga an ambace shi da illarsa take idansa, shine al'amash. Wannan babu laifi, ba dan aibanta shi ba, dan a faɗi matsayinsa da kuma a bambance shi da wani. Wannan bawan Allah Asim al-Ahwal thiqa ne, sannan ya kasance daga cikin waɗanda ashabu sunan suka rawaito masa, ba shi da matsala. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 140 bacin hijira. An Abi Duha. Abi Duha shine Muslim ibn Subaih al-Hamadani, mutumin Kufa, al-Attar. Shi ma al-Attar mai sai da turare kenan. Kana sai da turare, alkhairi ne turare insha Allah, ko ya san maka ko ka siya ko ka samu kanshi, ba shi da aibi. Ya shahara da alkunyarsa shine Abu Duha. Duha ma lokacin walaha, ko kuma ya sanya wa yarsa sunan Duha. Ad-duha lafazin akwai mai annur, haske. To kuma wadduha, Allah rantsa lokacin wadduha wallaili idza saja. Wannan alkhairi ne ka sa wa yarka ad-duha, ko namiji ma duha falala ce insha Allah. Ko lokacin ake so mutum ya dinga ibada ne, kun ya kasance kawai rayuwarsa a lokacin ya jamma a kayan duniya ko kuma ya tattaro gonarsa a lokacin ya sallah raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas ko fiye da haka. Fiqa ne mai falala, shine Abi Duha. Qala ijtama'a Masruq wa Shutayr ibn Shakal. Masruq ya haɗu da Shutayr ibn Shakal. Wannan Masruq shine ake ce masa Ibn Ajdo. Masruq ibn Ajdo ibn Malik al-Hamadani al-Wadi'i. Wannan daga cikin manya-manyan malamai, fiqa ne, faqihi, ya zo na a garin Kufa. Sannan mukhadram ne, mukhadram wanda ya samu rayuwa guda biyu. Ya haɗu da abokinsa Shutayr ibn Shakal. Wannan Shutayr ibn Shakal shi kuma ya rayu a cikin jahiliya, shi ma dai kamar mukhadram ɗin ne. Al-Abasi da kabilar Abis. Abbas kabila ce ta Antar bin Shaddad. Wanda ya karanta adabin Larabci ya san wane ne Antar bin Shaddad. Wani surkume man ƙato ne da Allah ya shi a zamanin Larabawa. Babarsa baka ce, babansa Balarabe. Sai samu Kala biyu. Gashin san Larabawa, sannan jikinsa akwai duhu duhu, in ka gan shi ka ce abd, bawa ne. Amma Allah ba shi ƙarfin da ba taɓa samun wani balarabe mai ƙarfi irinsa ba sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An ce yana zubar da kattai, sai ga na 50 sun zube, na 50 sun zube. Lokacin da ƙalar rawi, Allah ji kansa, yake ba da labarinsa a filin shahuci wani shekara wajen 45 zuwa 50 zuwa sama, cika ake a wannan filin shahuci, cika ake ba dare ba rana, ana jin labarin Antaru dan Shaddadu. Wanda ya san yadda na faɗi lafazin ya san irin na ƙalar rawi ne, Allah ji kansu. Irin wannan labarin yana da kyau mutum ya karanta, akan mutum ya tsaya na kan littattafan Hausa da littattafan Turanci, ya karanta littattafai wanda suke magana akan tarihin da tarihin ma Larabawan kansa, tarihin sahabbai, tabi'in, a'immatul arba'a da fiye da su, alkhairi ne. Allah ya samu dace. Saka wannan bawan Allah Shutair ibn Shakal al-Absi, mutumin Kufa, suka ce adrakal jahiliya, fiqa ne tabbatace. Su biyun suka haɗu fil masjid, a cikin masallaci. Wasu malamai suke cewa a masallacin Madina, wasu suka ce a masallacin Kufa, amma almuhim dai fil masjid. Fatuquwida ilaihima hilaqul masjid. Tuquwida shine aka yi cincirindo akan su. Da suka shigo masallacin su biyu, da Masruq da Shutail, an yi halaqat, halqa halqa, kewaye na ilimi, nan kewaye, can kewaye, can kewaye da malamin su. Da suka zo suka zauna su biyu, sai duk ɗaliban nan suka bar wannan halakokin suka dawo wajen su. Shine tuquwida ilaihima hilaqu almasjid. Fa qala Masruq, sai Masruq ya ce la ara haula yastami'una ilaina, ya ce tabbas wa'annan mutanen ba su zauna ba su kewaye ba face illa liyastami'u minna khairan. Sun bar malaman su, sun bar abin da suke, suka zo wajen su suka kewaye su. Yace tabbas wannan sun haɗu gare mu ne dan su samu alkhairi ko su ji alkhairi da gare mu. Yace fa imma an tuhadditha an Abdullah, imma ka ba da labari game da Abdullahi. Wani Abdullahi ne? Suka ce Abdullahi bin Abbas. Fa usaddiquka ana, sai na gaskata kana ba da labari game da shi, ina cewa daidai kai. Wannan shine abin da ake so. Abokinka na magana akan gaskiya, ka ce na'am gaskiya yi, ba kai shiru ba, kana kallon jama'a suna kallon ka kamar baka yadda ba. To wannan bai dace ba. Kuma irin wannan lafazin an fi son a gan shi tsakanin miji da mata. Idan miji, ko da miji ne zo na ginda ya ƙarya gaban jama'a, matar tana nan ta ce na'am haka ne, kada ya ta wulaƙanta shi. Idan an kewaye ta ce haba mai gida, ban san za ka yi haka ba, ta ce ke haƙuri, ba za a sake ba. To wannan hikima ce ta mutunta mijinta, ta kare shi. Shi ma idan tana ginda ya ƙarya wajen ƙawayenta ya ce ƙwarai kuwa, ai haka ne, in sun tafi sai su daidaita. To haka aboki ake so ya kasance, shine as-sadiq, sahibuka, mai musahaba da kai, yana accompanying ɗinka, kuna tafiya tare da shi, ra'ayinku ɗaya, tunaninku ɗaya, ba tunaninku ba ɗaya ba, ra'ayinku ba ɗaya ba, amma kuna tare, akwai shubuha, akwai haɗari. Saboda haka sai ke ce masa, kai ba da labari game da Abdullahi dan Abbas, fa usaddiquka ana, ni sai na gazgata ka. Wa imma an uhadditha aw uhadditha an Abdullahi ibn Abbas kenan, fa tusaddiquni, ko kuma ni na ba da labari game da Abdullahi dan Abbas, kai kuma ka gazgata ni. Fa qala, sai Shutair ya ce, haddith ya Aba Aisha. Wannan sunan laƙabin ko alkunya Abu Aisha ta Masruq ce. Kai Abu Aisha ka ba da hadisi labari game da Abdullahi dan Abbas. A wata riwaya ta Imam Ahmad, wa usaddiquka, ni kuma zan gazgata ka. Wannan shine yan uwantaka ta imani da fahimtar juna a bisa imani, ba akan duniya ba, ba akan rayuwa ta maslaha ba, interest. In ana yi da kai to kana nan, in za ka yi mun zan maka, in a'a, kawai imani ne haɗa su. Qala, sai ya ce, hal sami'ta Abdullah ibn Abbas, wato sai kawo da wani uslubi kamar shi ke tambaya, shin ka ji hadisin Abdullahi dan Abbas kuwa? Ya kulna cewa al'ainani yazniyani, idanu guda biyu suna zina. Idanuwan dai da muka sani ne, kar ka ɗauka ka fassara wani abu. Idanu guda biyu suna zina. Wal yadani yazniyani, hannaye guda biyu suna zina. Wal rijlani yazniyani, kafafa guda biyu suna zina. Ya aka yi ido yake zina? Ido ya kalli abin da Allah ya haramta masa, ya ga al'auran mace, imma a bakin titi, imma a hanya, mace ta fito tsirara ya din kallanta, ko a irin hoton da ake sanya a bakin titi ana tallan mota ko tallan sabulu ko tallan lemu, ya kura mata idanu. To wannan ido ya fara ban hanyar zina. Ko kuma babban bala'i da muke da shi a waya, Kana da waya zindume mai waya mai hawa sama, mutum ya ta kallon abin da bai dace kalla ba. Ya kai tsakiyar dare, lokacin da ake kiyamul laili, lokacin da Allah ke sukuwa tsakiyar dare yake cewa ina mai buƙata, ina mai addu'a, ina mai neman gafara, ina mai son na yafe masa. Mutum na tan yana can ta kallon haramiya. A wannan abin bai yi ba. To sannan zinar hannu, hannu ya taba abin da yake haramun ne ya taba. Duk matar take haramun ne ka taba ta, akwai aure tsakaninka da ita, ko kanwar baffanka, ko yar baffanka, yar kawu, duk bai halatta ka taba su. Duk wanda yake akwai aure, zaka yi auren wa yar baffa, yar kawu, cousins ne. Amma in saka ga ka shigo gidan baffa da kawu, yar su babu hijabi, ai dan uwa ne, har ma ai wasan doki in doka, ko ta bi ka a guje ko ka bi ta a guje, duk wannan haramun ne, bai halatta ba, haramun ne. Yasa zaka ga su Laraba in za su yi aure sun fi bawa dan baffa ko dan kawu, saboda hu aqrabu, shi yafi kusantuwa zuwa ita, ya fi sanin mutunci ta, ya fi sanin jinin su, kuma ya fi kusa, zai fi kare ta akan bare. Yasa ga Laraba har yanzu suna da wannan matsalar, ba sa aurar da wani dan kabila ba tasu ba su bashi. Shi yasa zaka in ka je ƙasar Laraba, Kuwait da Saudiya da makamantansu, zai ga zindime mai mace, zindime mai mana shekar ta 50 ba ta yi aure ba, ko budurwa ce, ba wanda ya fito. Sun samu masa sharaɗi mai ƙarfi. To haka wannan haɗari ne babba, haɗari ne. To shi yasa lallai mutum ya dinga addu'a, Allah bashi ta gari, kuma Allah ya bashi wanda zai auri ƴaƴansa na gari. Saboda haka hannu yana zina, hannu ya taɓa abin da bai halatta ba. Akwai abin da Laraban Sudan suke yi, idan an saba da kai zaka gaisa da matan mutum. A kan me? Wannan zina hannu ce. Shiga kasuwanni, mutum ya shiga kasuwa, kasuwar da ake cunkoso, musamman lokacin sallah, lokacin azumi, da dama azumin su karewa yake, ga wahala, ga rana, ga shiga kasuwa, ga shi ka yi ɓanna kuɗi, kuɗinka ya tafi, ta ma an cuce ka, kuma ka taɓa matan mutane baka sani ba, ko ka sani, kuma azumi ya kare, duka 10 da 20, hasara ba kirgawa. To mutum ya hankali irin wannan. Ko da mutum zai ce ya je aikin haji, yanzu aikin haji dawafi akwai matan mutane, akwai wannan, to mutum ya hankali, sai ya kashe makudan kuɗi ya je ya yi shirme, ya yi goma ce ma zunubin bai je ya ɗauko shi a nan ba. Kaje duk gidan duniya ka ɗauko zunubin nan banda Maka. Wallahi inda mutum ya san zunubin da ya samu a ɗakin Allah, gwara ma ya je gidan fadar shaiɗan Iblis ya yi zunubin akan ya je ɗakin Allah. To mutum sai ya tsantseni, ka san inda zaka sa kafarka, kan zaka sa kafaɗarka, inda hannunka zai ji. In zaka ba matar jama'a kuɗi haka haka haka, nesa nesa. Yasa daga cikin matan mu a musu tarbiyya, idan baƙo zo kwan kwan kwan, kada ce wane ne, ta sa irin mayafin nan, wane ne, sai ji kaman gardi ne a gidan. Ya ce Malam Isa baya nan ne, to sai na dawo, shikenan. Kada ta yi masa magana da lafazin da zai gane mata gida ce. Ko da wayan miji, mijin da ke ba matarsa ta ɗauki wasa, ɗauki wannan da Allah ke cewa in ni ne bana nan. In kin ji namiji ne, ki murya katuwa yadda ba zai ji daɗi ba. Da yakan ce Allah tabaraka ta'ala ya hana matekun sallam kada su kasa kasa da muryansu ga wayansu, me zaka ce kun ga matekun? Saboda mutumin da ya aure annabi baya kallon ma namiji da wani kallo. Akan me? Allah baka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za ka kalli wani. To min babu aula matekun ba su wannan tarbiyya da ƴaƴayenmu wanda suke zuwa tertiary institutions. Kawai ba abin da nake so illa ƴata na sake ta tafi karatu. Amma na zaunar da ita na mata ladabai, duk mazajen nan za su iya auren ki, haramun ne su ga kaza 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 kaza. Kar ki musu magana da kaza. Amma duk mun suke sun je sun dawo. Wani ma yanzu za su tafi. Yanzu da aka ƙara kuɗin nan hankali ya tashi. Da ba don gwamnati Allah saka masa alkhairi ya rage 50% ba, kuma ya biya wa 'yan jami'a. Wannan alkhairi ne, wani bai taɓa zuwa ba. Muna fata nan gama 50% ɗin ma a ɗauke gaba kiɗa. Yasa lallai Najeriya tana buƙatar addu'a. Wallahi in ba mu addu'a abin za mu rubuta ne. Mu dinga addu'a Allah kawo alkhairi Najeriya. In ka tafi Turai alkhairi, in ka tafi ƙasashen Laraba alkhairi. Sai mu kawai 'yan baƙaƙe, garabi busud, ga baƙi ga mugun Allah kiyaye. Kowa ya ci gaba sai mu muke cutar kanmu. Wallahi in ka ji labarin yadda dala take lissafin minimum wage, ƙaramin albashi da ake ba ma'aikata, duk ɗan Afirka nan da muka fi su arziki sun fi mu kuɗi. Minimum abin da ake ba mai gadi ɗan shara, wallahi ƙasashen Afirka nan na Faranshi sun fi namu.
To akan me? Akan me za a dinga nakasa darajar kuɗin mu dan su su samu daloli su aikata abin da suke su aikata? Saboda me ake haka? Kuma kullum abin da ake kenan. Kalli maganar nefan nan. Dan talikin nan, dan ba yabansa nake ba, dan yan rufa'in nan. Allah shirye shi shirye mu. A bashi abin nan. Da gangan suka kare shi, sun san idan an bashi fawa zai gyara fawa. Kuma in kaci mutanen suke amfani suke cin abinci ta hanyar fawan nan ta ruguje, wutar Najeriya ta ruguje, suke cin abinci ta hanyar shigo da injina da abubuwa, za ka yi mamaki su. Mutane sun yi mugun kuɗi, su da talauci sai da Allah yi. Wani bai san adadin kuɗinsa ba. Kuma su ake tsotsa, ake ɗan jininsu da tunaninsu da lafiyarsu, talaka. Talaka. To shi za mu ci gaba. To lallai mu dage da addu'a. Ko duk mai kishi, inda kana kishin ƙasarka, in ka sa goshinka, kai ba kishin ƴaƴanka da za ka haifa nan gaba, ko jikokinka su rayu rayuwa mai kyau a kai musu addu'a. Allah ya gyara Najeriya. Idan kana ce yanzu muna nan da ranmu, wata ran yaƙi za a yi. Najeriya ba ta zauna har abada haka ba, ba a yaƙi. Ba ta zauna haka ba. Dole wata sai an yaƙi, dole wata ran sai an yaƙi musulmi da arna a Najeriya, dole. To ake ma tsakanin musulmi da musulmi, dan kidnapping ma ke sace mutum ke kashe shi, musulmi mai sunan musulunci. Me za ka ce ga wanda kuma shi an bashi lasisi a coci dama ya kashe ka? To lallai sai mun tashi da addu'a. Saboda abin takeici ne, ni na rayuwa ta mai kyau, ƴaƴana su rayu rayuwa mara kyau. Jikoki na inda zan dawo duniya kuka zan yi, a ce jikan kaza ga inda rayuwarsa ta ƙare. Abin takeici. To Allah ya gyara mana rayuwa. Saboda haka al'ainani yazniyan, idanuwa guda biyu suna zina da hannaye da ƙafafu. Ƙafa ta je inda Allah baya so. Duk inda mutum duk zuwa fati, tun da je wajen fati. An taɓa fati maza da maza, ba taɓa yin fati maza da maza. In dai za a yi fati ga mace ga namiji, mace tsirara. In nace tsirara ba ta sa hijabi ba, ba ta rufe al'aurarta ba. To wannan menene? Ka tafi hanyar zina. Tunda mutum zai gani kuma zai ɗasa zai rawa. Rawa da mace hanya ce ta zina. To kallo zina ce, amma malamai suka ce saghira ce. Taɓawa zina ce, amma saghira ce. Ƙafa ta je wajen zina ce, amma saghira ce. Amma muddin mutum ya gazgata ko ya kawo lazza, ya kawo ɗanɗano, ya kawo jin daɗi a ciki, ta zama mai kabira. Wato wannan zunubi ne mai multiplying, shi za ke da haɗari. Shi yasa shari'a ta ba mu muddin ka gama ce ka mata kallo ɗaya, kana gan ɗaya juya. Suka ce ko rami za ka faɗa, ga rami ga ita, ɗauke, ba wata lalura, ai lalura ce, ba wata lalura, nan ka ɗauke kanka ka faɗa rami. Wallahi in kai da kyawun ne sai Allah sa mala'iku su ɗaga kanka tsallake ramin. Ai nuna karama tun yanzu. To lallai mutum ya kula da wannan. Allah ya kiyashe mu da faɗa cikin wannan tarkon shi. Sannan da wayannan abubuwa shi ɗan yake kama zuciyar mutum, yake samun tsatsa a ransa. Mutum yana ganin abu ƙaramin zunubi yana cewa ai ba komai, ƙarami ne, ƙarami ne, sai zama ƙato, babban ma ya faɗa ciki ya afka ya kasa fita. An sallama ce wal farju a hadisin na Ibn Abbas, wal farju saddiqu zalika aw yukazzibu. Farji kuma ya gaskata ko ya karata. Idan mutum ya kalla, ya dinga kalla, sha'awa ta shiga ransa ya ji daɗi, to farji in ma ya je abin da zai yi ko kuma ya karata. To dan ya karyata, alhamdulillah abin bai zama kabira ba. Allah ya gyara imanin mu. Fa qala na'am, ya ce kaji wannan batu daga wajen Abdullahi dan Abbas, ya ce na'am. Qala wa ana sami'tu, ya ce ni ma na ji shi. Qala fa hal sami'ta Abdullahi ibn Abbas yaqul ma fi alqur'ani ayatun ajma'u li halalin wa haramin wa amrin wa nahyin min hadhihi al-aya? Yace kaji dan Abbas yana faɗa a Qur'ani ba wata aya tattaro halal da haram da umarni da hani fiye da wannan aya, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Hakika Allah yana umarni bil adl da adalci. Kaga adalci menene? Umarni ne aka yi mana mai adalci, ai i'dilu walau kana za qurba, kaga umarni ne. Al ihsan kikkiawan aiki, sannan ita'i dhil qurba, sannan kyautatawa wato wanda suke akwai dangi ya hada ku, jini ya hada ku. Buhunan shinkafa yanzu ake rikici a kansu. Tabbas kana da buhunan shinkafa, taimakawa ƴan uwa. Kana da na gero, na dawa, a taimaka musu. Saboda mutum ya alkhairi, ita'i dhil qurba. Qala na'am, ya ce na ji ya faɗi wannan magana. Qala wa ana qad sami'tu, ya ce ni ma na ji shi. Qala fa hal sami'ta Abdullah bin Abbas yaqul ma fil qur'ani ayatun asra'u farajan min qawli? Cewa ba wata aya a cikin Qur'ani wacce tafi gaggawar yaye bakin ciki da damuwa da hadari da mutum zai samu kansa shi a cikin duniya da lahira fiye da faɗin sa, Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wato duk mutum inda ya fada na masifa, damuwa, bakin ciki, ya fada la haula wala quwwata illa billah. Mutum ya tuna wannan aya, wa man yattaqillah, duk wanda ji tsoron Allah, to ka gama. Sai ka ji duk zafin ya tafi, raɗin ya kau, bakin cikin ya kau, tsoron da kake fargaba ya kau. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya tsoron Allah, Allah zai bashi masalkaka, matsayarata, maguda, hanyar tsallakewa, hanyar tsira. Ba za ka zauna haka ba, saboda me? Akwai takawa tare da kai. Allah ka ba mu takawa. Qala na'am, ya ce na'am, na ji shi ya faɗa. Qala wa ana qad sami'tu, ya ce ni ma na ji shi ya faɗa. Qala fa hal sami'ta Abdullah bin Abbas yaqul, shin kaji Abdullah bin Abbas yana faɗin ma fil Qur'ani ayatun ashaddu tafwidan min qawli, cewa ba wata aya wacce tafi wannan aya a cikin Alqur'ani, wato kawo da abin da Ubangiji ya rubuta zai same ka, wato mutum ya samu tawakkali da koma ga Allah, shine raddul amri ila Allah wa ja'alahu hakiman fi, ka sanya Allah shine mai hukunci akan duk abin da ya same ka. Ba kai dabara ba, ba kai wayo ba, Allah ba a masa wayo, ba a masa dabara. Wace aya ce? Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kaga nan baka buƙatar wayo, baka buƙatar tsani, baka buƙatar wani intermediary, wani mutum, wani mai dogon hannu, wani mai dogon makogaro, wani mai barrawani, wani mai alkyabba, wani mai dogon gemu ko mai bookshops da yawa. Baka buƙatar wannan. La taqnatu min rahmatillah. Rahmat tawaye ta Allah, shi zai ba da ita ga wanda ya ga dama. Ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina, ya ce ya ibadiya, ya jingina kansa da bayansa saboda a girmama lisharaf wa ta'zim. Duk wanda ya samu kansa cikin kuskure ko al imhal ko ya kautar da wani abu wanda yake ai ya dace ya ki, dan adam ajizi ne, akwai kuskure, akwai son kai wani sa'in kuma cuci kansa, to ya fada cikin wannan kuskure ko ya almubazzaranci ala anfusihim wajen cutar kawukansu, la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Nan jami'a littawkid, dukkanin zunubai har da shirka. Muddin kace astaghfirullah, muddin kai taubatan nasuha, muddin ka kawo wannan sharadai na tuba guda biyar, insha Allah Allah zai kankare zunubanka, Allah kankare zunubanku. Qala na'am, ya ce na'am. Qala wa ana sami'tuhu, ya ce na ji shi ya faɗa. Haka wannan hadisi da muka karanta hadisi ne mai farala kwai da gaske. Za ga malam a nan ya ce hadisi ne sahihul li ghairi, sahihul li ghairi kuma hasan ne li zatihi. Saboda haka hadisin bashi da matsala. Ibn Jarir Tabari ya rawaito shi, Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, Imam Hakim a cikin Mustadrak, Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir. Ya zo ta hanyoyi da dama wanda zai ƙarfafa da cewa akwai Masruq ibn Ajda, akwai magana akan sa, amma dai Hakim ya inganta shi kuma Albani ma ya inganta shi. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 490. Qala haddathana Abdul A'la ibn Mushir, shine Al-Ghassani, Abu Mushir Al-Ghassani, mutumin Damashq, thiqa ne mai falala ƙwarai da gaske, daga cikin manya-manyan malamai. Ya kasance daga cikin manya-manyan malamai masu hadda hadisi da kuma wato ilimi, ya san al-maghazi, wato tarihin yaƙunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu hadisai ne mai ruwaya da mai dimbin yawa, ba kwa ne san wannan ba, to akwai su malamai da dama suka sani. Abu Hatim yake cewa ma ra'aitu fi man katabna anhu afsahu min. Allah ba shi fasahan magana, fasaha ta larabci da ya sanya magana a bagiranta. Sannan wannan bawan Allah ya kasance daga cikin manyan manyan malaman wato ƙasar Sham, da shi muka fara. To wannan hadisin kai kace na Dimashqiyin ne. Akwai abin da malamai suke faɗa lataif isnadiyya. Mai lataif isnadiyya wato falala ko fa'ida ta isnadi. Sai ga wannan dan hadisin a cikin rawin wannan mutumin Basra, wannan mutumin Basra, daga daman za su iya rawaitowa. Sai ko an sa wannan mutumin Kufa, wannan mutumin Madina. Sai ka ce wannan isnadin akwai mutumin Basra guda biyu, mutumin Kufa da mutumin Madina. Zai yiwu saboda mai akwai rihla fi talab al-ilm, akwai tafiyar da malamai suke wajen ɗauko ilimi. To amma wani sa'in hadisi na yan gari ɗaya an fi ƙwarewa a kansa. Wanda ya ɗauko hadisin asali sahabin ya zo garinmu, sai malaminmu ko malamin malaminmu ya ɗauka, malami na ya ɗauka, ni ma zo ɗauka. To hadisin an fi ƙwarewa a kansa saboda na gari ɗaya ne. Aw balagani anhu, nan aw bi ma'ana shak. Balagat akwai tafsirar da malamai suka bayar. Imam Malik a cikin Muwatta yana kawo balagani an fulan. Shi na farko Imam Malik uslubansa daban.
Idan ya balagani, mafi yawa za ga hadisin mursal ne mafi yawa. Yana zuwa kuma mu'dal wani sa'in. To idan ya zo mursal, shi a wajensa mursal hujja ne. Saboda tabi'i ne zai cire sunan sahabi, kuma mafi yawa abinda Imam Malik yake rawaitowa daga wajen tabi'i, tabi'i mafi yawa za gan shi hujja ne, la gubara alaihi, ba matsala a kansa. To amma idan wani ya ce balagani ba shi ba, akwai alamatul istifham. To sai malamai a duba, shin malamin da yake masa balagani an wayan da gare shi, akwai wani tsakaninsu? Shin akwai luqya, sun haɗu? Kamar yanzu a da malamanmu, akwai malamanmu a wannan gari, mun yi zamani da su nan da shekara 10 za a ce mun yi zamani da malam wani. To amma ka je wajen sa ɗaukan ilimi, to nan a nan ta babu take. Amma akwai ihtimalin luqya, zai je kasuwa mu haɗu a yan kaba, zai bani hadisi a wajen, ko ba zai yi ba? Zai yi. Ko mu haɗu a dai sau yaban hadisi, akwai ihtimalin luqya. To amma Imam al-Bukhari sharadin sa a cikin sahihi shi baya karɓar wannan, sai an tabbatar ka je majalisin sa ka zauna, ka zama ɗalibin sa. Kamar yadda ake a tertiary institutions wajen jarabawa, za ka yi carry over ko spill over, sai ka je wajen malami ka ba da sunanka, ya tabbatar za ka yi, kai ne za ka yi. Sannan kuma sai ka yi attendance 70% shine za a makin jaraba ka. A wannan shi ma yana da kyau. Akwai luqya da me tabbatar da cewa an haɗu, ba kawai mu haɗu a aji ba, ka shigo na shigo, ka fita na fita, shikenan. To irin wannan darajar tana da kyau. Aw balagani anhu, ko kuma bayani ya zo mun tsakaninsa, tsakanina da shi da wani. Malamai abin suka fassara kenan. Bi ma'ana Imam al-Bukhari yana da ruwaya ta hanyar Abdul A'la ibn Mushir, kuma akwai ruwaya gare shi mubasharatan kai tsaye. To tunda akwai ruwaya gare shi mubasharatan kai tsaye, ba matsala. So tunda ya faɗi wannan guda biyu, wato akwai ruwaya sa ɗayar wacce ya rawaito daga wansa mubasharatan kai tsaye directly, akwai wanda ya kuma da wasita wanda bai ambata ba. قال حدثنا سعيد ابن عبد العزيز، شيني ابن أبي يحيى أبو محمد دمشقي التنوخي، ثقة إمام. Imam Ahmad ya daidaita shi da Imam al-Auza'i, ko kuma ya fifita shi akan Imam al-Auza'i. Wannan bawan Allah thiqa ne yarjejje. Ar-Rabi'a ibn Yazid shine Abu Shu'aib ad-Dimashqi, mutumin Dimashq. Dukkanin su Dimashqiyin ne. Shi Sa'id ibn Abdul Aziz Dimashqiyin ne, Abdul A'la Dimashqi ne, sannan Rabi'a ibn Yazid shi ma mutumin Dimashq ne. Dimashq shine Damascus da ake faɗa, shine capital city na garin Syria ko Suriya da aka sani. Allah ya gyara wannan ƙasa. Wannan bawan Allah al-Iyadi thiqa ne, abid mai yawan ibada. Allah ka ba mu ibada. Ana bi Idris al-Khulani, shine A'idullah ibn Abdullah Abu Idris al-Khulani. Wannan bawan Allah an haife shi a lokacin da aka yi yaƙin Hunain, saboda haka ya ɗauki hadisai daga wajen manyan-manyan sahabbai, kuma Allah ya kiransa a shekarar hijira ta 80 bacin fa kuma ake sallallahu alaihi wasallam. Shine Abu Idris al-Khulani. An Abi Dharr, daga Abi Dharr, babban sahabban ake sallallahu alaihi wasallam, wanda a Madina akwai masallacin sa sunan Masjid Abi Dharr da Shari Abi Dharr. In dai ba su ruguje masallacin baran da Allah kai ka umra ko aikin haji zaka gan shi. Ba cewa kai ka je kai sallah a wajen ba akwai falala ba, wata falala. Falala mafi falala ka je masallacin ma'aikin sallam kai sallah ko masallacin Quba, shine yake da falala. Amma in banda nan duk in sallah ta kama kai babu laifi, in bata kama ka ba sai kai takanan su Kano ka je ba. Wannan shine tsarin sunna. Ana Abi Dharr, daga Abi Dharr, annabi sallam, daga ma'aikin sallam, anillahi tabaraka wa ta'ala. Fadin sa anillah, daga Allah Tabaraka wa ta'ala, alama cewa wannan hadisi ne mai isnadi daga Allah zuwa ma'aikin sallam mubasharatan, babu wasitat Jibril, babu wanda yake intermediary tsakanin shine mala'ika Jibril. Alqur'ani ya wahayin sa yake daga Allah zuwa Jibril zuwa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kaga akwai wasita ta mala'ika. To wannan babu wasita, anillahi kai tsaye. To menene hadisi irin wannan? Suka ce huwal hadithul qudsi, shine hadisi mai falala mai ɗaukaka. Me bambancin hadisul qudsi da alqur'ani ko ayata alqur'ani da kuma normal hadisi da muke karanta kamar hadisin misali innamal a'malu binniyat? Malamai suka ce normal hadis kamar innamal a'malu binniyat, man ahdatha fi amrina hadha da makamantansu, shi wannan an sallam yana bayani ne da sharhi wa tawdih lil islam, yana sharhi ne da ƙarin bayani game da musulunci ko wani abu na alqur'ani ya faɗaɗa. Saboda haka wannan wahayi ne da Allah ya masa, saboda innahu Allah baya masa mai magana ya bashi magana ta san zuciya, la yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda wani suka ce duk abin da ya faɗa wahayi ne, yasa hadisi ma normally hadisi ke da matsayi na me, na wahayi. To amma kuma hal na ta'abbadu Allah bihi, zan bauta Allah da shi? Kan mutum ya kabbara Allahu akbar sallah ce innamal a'malu binniyati, ya rangada da murya mai daɗi, kaga wannan baya ci. To amma dai sharhi ne da bayani game da musulunci a faɗaɗe. To me bambancin wannan hadisi normal hadisi da kuma hadisin kursi? Malamai suka ce hadisin kursi Ma'anahu min Allah, ma'anarsa daga Allah, wa lafzu min Rasulullah sallallahu, lafazin sa na ma'aikin sallallahu. To ka duba siyakin lafazin da maganar irin shauran maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yadda yake a shauran hadisansa, ba bambanci. Duk da cewa an samu su malamai da cikin Ahlus sunna suna cewa ai hadisul qudsi lafzuhu ma'anahu min Allah, saboda lafazin sa mai hujja suka ce anillah, to bai kamata ya kasance ya zo daga Allah ba sannan kuma a canza masa lafazi. To amma ko zai zama anillahi ne, Allah ya kimsa ma ake sallam a cikin zuciyarsa, in ya ji sai abbara. Sallam yake cewa nafatha ruhul qudsi fi raw'i, ruhul qudsi ne malaika Jibril yayi tofi ko yayi sanya mun wahayi a cikin zuciyata. To Allah mai iko ne sanya ma ake sallam bayanai a cikin zuciyarsa, kuma wahayi ne ya ji shi ya faɗa. Sannan bambancin hadithul qudsi da alqur'ani ko ayati alqur'ani, alqur'ani mu'jiz ce, gagara ba dauci, ba wanda zai iya yin alqur'ani ko da aya ɗaya ba wanda zai iya fasaharta, tarkibinta, hada harafan, hada jumlolin da sirrin da yake ci, ba wanda zai yi. Magana ce ta Allah. Sannan za mu bauta wa Allah da ita. Sannan kowane harafi akwai lada 10. Sannan an kira ya suna mai da sura da ayoyi, sabanin hadisin qudsi shi ba faɗa masa wannan bayanan ba. Sannan ba abin da za karanta a sallah a tsayuwa in ba shi ba. Ba ka ɗauko hadisul qudsi ka ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, mutane darewa za su baka ka ƙara shi sallaka. To haka akwai bayanai da malamai suka faɗa wanda ba lokaci ba ne, kan lokacin mai ƙare a wannan, amma ala kulli hal hadisul qudsi hadisi ne mai daraja kwai da gaske. Wani sun ce hadisan sun kai 150, wasu suka ce sun kai 200, wani suka ce sun kai 100. Akwai wanda suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba. Akwai hadisai rababbu za ka ji su ɗin amma da siffar wato kamar hadisul qudsi ne, amma kuma ba su inganta ba. Qala ya ce ya ibadi, Allah yake cewa ya bayina, idan harfu nida, harfi na nida'i na kira dan girmama, ya ibadi ya hada bayansa da su, wato ya hada bayansa da shi tabaraka wa ta'ala, ya ibadi litta'zim wa tashrif, dan a ba mu sharafi, a ba mu ɗaukaka. Inni qad haramtu adh-dhulma ala nafsi, ya kawo inna littawkid, haqiqa tabbaci da qad kuma littahqiq karfafawa, haramtu adh-dhulma ala nafsi. At-tahrim shine al-mana, wato mana'tu adh-dhulma ala nafsi, na haramta ko na hana zalunci a karan kaina. Menene az-zulm? Zulmu zulumatu muka ɗauka dazu, amma az-zulmu shine ka sanya abu ba a bagiransa ba, zalunci ne. Mujawazatul hadd, ƙetare haddi, zalunci ne. Aljur, kai duk abin da zaka yi zambo akan wani, zalunci ne. Zalunci ya danganta, mutum zai iya kansa zalunci, zalunci kansa. Akwai zalunci wanda zaka yi ƴan uwanka. To a nan hadisi na magana akan zaluntar ƴan uwa. Shi sa yake cewa waja'altu bainakum muharraman ko waja'altuhu muharraman bainakum a wata riwayar. Na sanya shi ya zama abin haramtawa gare ku. Fala tazalamu ko fala tazalamu, duk riwaya ce. Lalle kada ku yi zalunci, ai fi ma bainakum, kada zalunce ka, kada ka zalunce ni, haramun ne. Idan kasance Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wa kansa zalunci, to in babu aula mu kada mi. Allah da iko ya haka. Saboda Allah shi mana komai, komai mana free of charge. Kuma duk abin da ya ba zalunci ba ne, halin mu ne. Yanzu inda mutum zai ƙirga shin tun da rana ta fito wannan sabon Allah ya fi ko kuma aikin alkhairi, sai ga mafi yawan mu sabon Allah muka fi. Allah yana haƙuri yana barin mu. Saboda duk abin da ya mana rahamarsa ce ma, falala ce gare shi. Shi ya ba mu dama muke numfashin. Daga hannu inda bai ga dama hannu ba mu daga shi ba. Tunanin ma ba za mu yi ba. To duk Allah ya mana, saboda haka idan Allah ya mana wannan hukunci babu laifi. Yace ya ibadi, ya bayina, innakum haqiqa ku alladhina tukhti'una bil-layli wan-nahar. Aw tarayar innakum tukhti'una, babu alladhina, alladhina sifa ce, tukhti'una bil-layli wan-nahar, kuna yin kuskure. Al-khata zai iya zuwa da sifa biyu, mutum ya sani yayi amdan ko kuma ba amdan ba, ya sani ko kuma bai sani ba. Shine bi ma'ana al-ma'siya, tusibuna al-ithma, kuna samun zanibi bil-layli wan-nahar. Akwai wanda san da na bayar zunubi kala kala yanzu. Mutum na zaune a gida sai ɗauki zunubi, ba sai ya je bakin titi ba, da sai ka bata bakin titi ko ya je kasuwa. Yasa gurin da Allah ya fi tsana baya so, abghadul amakin illa aswaquha, gurin da Allah ya fi tsana ita ce kasuwa. To sai kasance mutum yana zaune a gidansa zai ga kasuwar, zai ga abin da ma ya fi haka zunubi. Allah ya mu. To tunda muna zunubi dare da rana, Allah ka mana rahama ka yafe mana. Yace wa ana aghfiru dhunuba jami'a, hakika ni ne nake gafarta zunubai gabaki ɗaya. To haka lalle Tunda Allah shi ke gafartawa, lalle mutum ya tuba ga Allah. Wala ubali, ban damu ba. Wato inda mutum zai zunubi da rana ya ce Allah ka yafe mu, dare ya zo ya zunubi ya ce Allah ka yafe mu, Allah zai yafe masa. Washe gari ya sake zunubin, kai ko da gangan ne Allah zai yafe maka, ko da gangan ne. Yace wala ubali, ban damu ba. Sai ka je wajensa kuma a daidaita, a sayin da za yi, amma Allah zai yafe maka. Duk da siffar da ka je wa Allah, Allah zai yafe maka. Wadan kasance kana tsoron gamuwa da shi a bisa uquba, kana tsoron kada ya kona ka, to wannan tsoron kadai Allah Ubangiji zai yafe maka zanubanka. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Yace fastaghfiruni aghfir lakum, ay fatlubu maghfirati, as-sin wa ta lit-talab, wato ku nemi gafarata, aghfir lakum, zan gafarta muku. To da Allah shine me yaghfiru dhunuba jami'a, ake gafarta zunubai. Wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubai in ba Allah ba? To lallai fastaghfiruni, ku nemi gafarata. To wannan zai buɗe mana wani babi, shin ya halatta idan ne maka laifi na ce ba ne ka yafe ni? Wannan tsakani da kai ne, wannan babu laifi, aiki ne dan adam. Amma ba zai yi maka saba Allah sannan ka je wajen wani ka ce ya yafe maka, saboda Allah kaiwa ba shi ba. Kamar yadda bai kamata na zalunce ka ba, zan ce Allah ka yafe min zanuban da na yawa ne, Allah zai yafe min abin da na yi tsakani da shi, amma hakkin wani har sai wani ya yafe maka. Allah ka yafe mana. Ya ibadi, ya bayina, kullukum ja'i'un illa man at'amtu, dukkaninku masu jin yunwa ne, illa man at'amtu, sai wanda na bashi abinci. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwata, ut'imkum ko at'imkum, dai ya zo da hamza ko kuma da dhamma ko da fata, ut'imkum ko at'imkum, ku nemi ciyarwata zan baku abinci. Kullukum arrin, dukkaninku wato baku da tufafi, tsirara kuke, illa man kasautu, sai wanda na bashi tufafi. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufafi na na baku tufafi, ku nemi arzikin da zan baku ku sa, ku sai kaya ku sa, zan baku. Wasu malamai suka ce to idan haka ne ai za ga arne dan arniya Allah yana bashi abinci da kayansa fes fes. To me hikimar har sai musulmi ya ce Allah ka ban tufafi, Allah ka ban abinci? Malamai suka ce idan aka duba wannan za a ga cewa Allah tabaraka ta'ala, saboda inda bai ga dama ba, dan arniyan da muke gani na samun daula da jin daɗi, America alal misali da Turai, ba samu wannan alkhairin ba. Arziki daga wajen wa yake? Daga wajen Allah yake. Huwar razzaqu, shine mai yawan azurtawa, zul quwwatil matin, shi yake azurta wanda baya da shi. Haka duk wanda ka gan shi da abinci, Allah ne ga dama ya bashi. Inda Allah bai ga dama ba, loma nan ba ta shiga bakinka ba, ta shiga bakina ba. Tufafin nan da nake jikina, inda Allah bai ga dama ba, zan iya sa shi a cikin jikina ba, kuma ba ka iya sakawa ba. Ashe Allah ne yake ba da damar haka. Wasu malamai suka ce a nan abincin da zai amfane ka ake nufi. Fastat'imuni, saboda mutum da ya ci abinci ya saba Allah. Amma mutum ya nemi abinci a wajen Allah, ya ce Allah ba na abinci, sai ga Allah ya sa abincin nan yana jikinka, baka saba Allah ba. Saboda ka nema Allah baka, sai Allah baka mai kyau, safi, mai daraja. Tufafi, mutum ya sa tufafi ya tafi gidan biki, ya tafi gidan masha'a, ko da kuɗinsa. To amma idan mutum ya roƙi Allah ka bani tufafi, sai Allah baka tufafin, sai tufafin ya kasance da shi a jikinka, baka saba Allah ba. To ga wannan daraja ce da falala, duk ma'anar da ka ɗauka, amma wannan ma'anar gabaki ɗaya, Allah shine qadir, mai azartawa, yana azarta kafiri da musulmi, inda bai ga dama duk ba za su samu ba, ko in ka ɗauke shi a bisa wannan ma'ana. Ya ibadi, ya bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahid minkum lam yazid dhalika fi mulki shay'an. Ya ibadi, ya bayina, anna awwalakum, da ce mutanen farko, ba mu san mutanen farko a duniya ba, Allah ne kaɗai san su a mutanen farko. Amma almuhim ta annabi Adam da makamantansa, duk da cewa akwai rayoyi cewa akwai halittu kafin annabi Adam alaihi salam sun zauna a ban duniya. Wa akhirahum ko wa akhirakum, na ƙarshen su, su na ƙarshe ba mu san su na ƙarshe ba, amma hadisi ya ba mu labari Allah ta shi alƙiyama akan Luka ibn Luka, masu masha'a da jikan masha'a, wato hatsibiban jama'a, Allah ya kiyashe mu. Wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku gabaki ɗaya, da aljanan ku gabaki ɗaya, ba wanda san adadin mala'iku. To a aka zo kuma adadin mutane fa wai sani, ba ni san adadin aljanu. To haka duk adadi ne wanda yake mubham, Ba da san adadin su. Duk wayannan su haɗu, na farko da na ƙarshe, da mutane da aljanu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahid, su tsaya a bisa zuciyar mafi tsoron Allah daga cikin su. Malamai suka ce wane ne atqa qalbi rajulin wahid? Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To inda za a ce zuciyar kowa irin ta ma'aiki ce, in ya kalle ka alkhairi, addu'a alkhairi, fatan alkhairi, ya zubar da hawaye saboda al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam, ummati ummati, a ce dukkanin mu haka muke. Lam yazid dhalika fi mulki shay'a, ba zai ƙara Allah komai a cikin mulkinsa ba. Inda za mu zama kaman mala'iku saboda ibada, to wannan ba zai ƙara Allah komai a cikin mulkinsa ba. Walau kanu ala afjar qalbi rajulin, inda za a ce aljanu da mutane da na farko da na ƙarshe za su kasance a bisa afjar qalbi rajulin wahid, a bisa zuciyar mafi fajircin halitta a duniya. Wani suka ce wane ne shi? Suka ce Iblis ɗan linsa shaidana, shaidanar rajim, shine zuciyarsa mafi makirci da sharri da bala'i. Allah ya mu. A ce kowa Iblis ne, Allah ya yi. To wannan lam yanqus zalika min mulki shay'a, ba zai rage komai daga cikin mulkin Ubangiji ba. Wala ijtama'u fi sa'idin wahidin, inda mutanen farko innan awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum za su haɗu fi sa'idin wahid, a bisa ƙasa guda ɗaya. Fasaluni, suka roƙe ni. A wata riwaya fasaluni mas'alatahum, suka roƙe ni mas'alarsu, buƙatunsu. Fa ataitu kulla wahidin minhum ma sa'al, sai na bawa duk ɗaya daga cikin su abin da ya roƙa. Yanzu ko da a nan za a ban mu a ce ba wanda zai fita daga masallacin sai kowa ya faɗi buƙatunsa a wajen Allah. Akwai wanda zai ce shi yana so Allah ya bashi aljanna kamar saman bakwai, aljannarsa shi kadai saman bakwai. Wannan ya ninninka, tunda idan aka ba kowa dama zai faɗi abin da yake ransa ne, ko ba haka ba? To inda a ce Allah zai ba kowa dama, mutanen farko da mutanen ƙarshe da aljanu da mutane, kowa ya faɗi abin da yake so, Allah zai ba su duk abin da suka tambaya. Lam yanqus dhalika min mulki shay'a, kuma ba abin da zai rage daga cikin mulkin Ubangiji. Kai ka ce ba ai komai ba, illa sai dai ma in zai ragu, kama yanqusul bahru, inda kogi zai iya raguwa, an yughmasu fihi alkhayt, idan aka sanya allura a ciki, ka samu allura ka tsinda mata cikin ruwa ka fito da alluran nan, shin kogin nan zai ragu? Kai ko kwanan sha ko kofi ka samu ka sa allura ka fito, shin zai ragu? Ballantana kogi. Kalli irin wannan misali da Allah ya bayar, ya ce gamsatan wahida, kawai ka sa shi guda ɗaya ka fito da shi. To haka idan Allah ba kowa bukatarsa da abin da yake so, to abin nan ba zai ragu a cikin mulkinsa ba. Ya ibadi, ya bayina, innama hiya a'malukum aj'aluha alaikum. A wata riwayar innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Wato lalle wa'annan ayyukan da aka yi bayani, mutum kada ya zalunci, sannan mutum kada ya zalunci dan uwansa, sai mutum ya roki Allah, Allah bashi tufafi, ya bashi abinci, sannan mutum ya roki Allah bukatunsa. Duk abin da mutum zai a duniya, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, duk abin da mutum yayi Allah zai gabato da ayyukansa, aj'aluha alaikum, na sanya ta nan gaba gare ku. Faman wajada khairan, duk wanda ya samu alkhairi, to falyahmadillah, to ya gode Allah, saboda alkhairi daga wajen Allah yake. Faman wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsa, duk wanda ya samu sabanin haka, wato ya samu zunubi, ya samu sharri, to kada ya zanci kwa sai kansa. Wama asabakum min hasanatin famin Allah, duk abin da ya same ku na daga hasana daga wajen Allah yake. Ma asabakum min sayyi'atin famin nafsik, bi ma'ana duk abin da ya same ka mara kyau, zuciyar mutum ce, mutum ne ya ba da tafinta, yayi dictating, ya tsara abin da ya same shi mara kyau. Qala Abu Idris, Abu Idris al-Khulani yake cewa idza haddatha bi hadha al-hadith, kana Abu Idris ya kasance idza haddatha bi hadha al-hadith dussa ala rukbatai, duk lokacin da ya karanta wannan hadisi ya ba mutane sai ya kifu akan gwiwansa guda biyu, wato la'allahu yana kuka ko yana jin girmama hadisin ko kuma yana zubar da hawaye a bisa irin wannan rahama ta Ubangiji, da kuma yadda hadisin mai taɓa zuciya ga baki ɗaya Ubangiji yake mana magana akan abin da zai kai mu dacewa duniya da lahira. Allah ka samu dace a wannan. Wannan hadisi akwai masail da yawa a ciki, saboda lokaci sa ban faɗa ciki ba, amma dai daga cikin abin da yake tattaunawa shine abu na farko a gurguje, rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ba zaluntar bayansa. Wa mallahu bi dhallamin lil abid, Allah bai kasance mai zaluntar bayansa ba. Kuma Allah idan yayi zalunci, inda a ce Allah zai zalunce mu, ba zalunce ba, rahama ce gare shi. Lokacin da ya halicce mu, an shawara da mu, an shawara da mu ba. Inda za a tambaye mu ya kake so ka rayu, tunanin mu ba zai kama a kama rayuwar nan mashaki iska ba, Mu fitar da mara kyau, mutum ya ci abinci ya ji daɗi ya rayu, tunanin mu bai zo ba. Allah ya ba mu rayuwa free of charge. Sannan ya gadar da aljanna gare mu, rahama ce gare shi. To saboda haka da Allah ya ba mu rahama, ya ce lallai kada mutum ya zalunci. Sannan wannan hadisi ya nuna mana yin adalci al'amura da kuma yawan addu'a. Allah yana so ka roƙe shi me fi kulli daqiqa, akan duk wani abin da yake ɗan kaɗan ka roƙi Allah. Kai har biro, baka da biro, Allah ba ni biro. Baka da credit, Allah ba ni credit. Kai kuma Allah so ka roƙe shi. Allah ba ya so mutum ya zauna bawa baya roƙonsa. Saboda roƙon Allah menene? Addu'a menene? Ibada. Ai ibada ce. Baka yi hasara komai ba, cikin ibada kake. Baka jin daɗi, Allah ƙara ba ni lafiya. Ka faɗa tana cewa Allah ba ni lafiya, gyara mai. Ba ni da kuɗi, Allah ba ni kuɗi. Ya Allah, ina so mu je guri kaza, Allah ka sauke mun tafiya zuwa wajen wani. Ya Allah, kwana biyu ban ga wani, Allah ka sana gan shi. Komai ka roki Allah ciki, za ga wallahi Allah ya shiga maka cikin rayuwarka gaba ki. Sannan wannan hadisi ya nuna mana rahama Allah wasi'a wasi'a, inda za mu kasance cikin zuciyar, wato a ce zuciyarmu akwai takawa ta ƙarshe, 100% takawa ta tsoron Allah, to ba mu ƙara Allah da komai ba. Inda za a ce kuma za mu samu zuciya mara kyau, fajira, muguwa, azzalima, mai sabon Allah ƙarshe 100%, ba za mu rage Allah da komai ba. Wanda Allah zai ba mu dukkan abin da muka tambaya saboda rahama Ubangiji, Allah zai ba mu cikakku mu ƙoshi 100%, 100%, kuma ba zai rage komai daga wajen rahama Allah ba. Ashe kullum mai ta roƙonsa, kullum mai ta roƙonsa, Allah mai rahama ne, saboda Allah ba azzalimi ba ne. Aqulu qawli.